An sace garkuwa da wasu ɗalibai a makarantar St. Mary da ke Agwara a jihar Neja, inda suka sace ɗalibai fiye da 100 da ma'aikata a cikin dare. Gwamnatin jihar dai ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ɗaura laifin kacokan kan ma'aikatan makarantar. A cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin ta ce matsalar ta samo asali ne daga rashin bin shawarar tsaro da ta bayar ga makarantar tun daga farko. Hakan ya biyo bayan kwanaki kaɗan da aka sace ɗaliban makarantar mata guda 25 a Maga a jihar Kebbi. Rahotanni kuma a nan sun nuna cewa 'yan bindiga da suka sace wasu masu ibada daga wani coci a jihar Kwara sun fara neman kuɗin fansa. Sun nemi dala 69,000, kusan naira miliyan 100 ga kowane mutum da suke riƙe da shi. An kai harin ne ranar Talata a wani coci da ke ƙaramar hukumar Ekiti, inda suka kashe mutane biyu, inda kuma aka yi garkuwa da guda 38. A nan kuma ƙetare, akalla mutane uku sun rasa rayukansu a Bangladesh bayan girgizan ƙasa mai ƙarfi sosai da ya auku a tsakiyar ƙasar da safiyar Juma'a. Wurin da lamarin ya auku yana kimanin kilomita 30 daga birnin Dhaka. An ji girgizan a manyan sassan birnin tare da jihohi gabashin India da ke iyaka da Bangladesh. A wasanni kuma, akwai yiwuwar sauya sunan filin Barcelona daga Camp Nou zuwa Leo Messi domin girmama tsohon tauraron ƙungiyar. Messi ya bayyana burinsa na komawa Barcelona a nan gaba yayin wata ziyarar bazata da ya kai sabon filin Camp Nou da aka yi wa gyare-gyare kwana-kwanan nan. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.